Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce. Karatu na 347. Karatu na baya mun tsaya inda asirin Airumu ya tonu, ko kuma in ce ta bayyana kanta, a yanda suka isa inda take cewa Bihanzin ya yaudare su. Ahmad ya ja numfashi ya girgiza kai, rashin sani ya fi dare duhu. Suna ganin sun tarfa shi kuma ba shi da hanyar guduwa, saboda haka kowa yake fitowa da bakin halinsa a fili. Na Salke Baudu ya juya wajen mutumin da ke zaune. Shin kai ma ka yi tawaye kenan? Ku biyu ba za ku zamo masu godiya a gare ni ba. Ko zan iya jin dalilin da ya sa ka bijirewa gidan Wilberforce? Saɓanin Airuma, wadda har yanzu akwai alamun ɗan tsoro a fuskarta, na Salke Baudu babu komai sai girman kai. Tarifi, na san nisan izzarka, amma ka yi sani kana tafiya kan katangar Shadeniza. Ba za ka iya guduwa ba, kuma ba za ka iya cin galaba ba. Ni ne zan halaka ka. A yau zan ƙara fasahohinka a cikin baƙar guguwa. Nan muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ahmad ya ɗan yi shiru kafin ya yi murmushi. Ina buƙatar na gode ma, Malam Baudu. A tsawon shekarun da suka gabata, na yi bincike mai yawa a kan baƙar guguwa, kuma na koyi yadda kake ajiye fasaha a ciki ka ba wa wasu. Ni ma zan gwada yin hakan da takobin nan ta Citeka. Yarima Dumakesi ya kalli na Sarki Baudu, sannan ya juyo wajen Ahmad. Ko kaɗan babu irin girman kan da aka sani a kan fuskarsa. A gaban Tariful Fakta, shi ma ya san karan ba daɗi. Kamar sun haɗa baki, dukansu suka yi tsalle a lokaci guda suka yi kan Ahmad. A shekarun da ya a kurkukun lokaci, tuni Ahmad ya gane sirrin katangar Shadeniza da yadda zai tsere mata. Kuma faɗa da wannan ma'abota izza ba shi da amfani a yanzu. Domin kuwa su ba su sani ba, amma a kurkukun lokaci suke a ɗaure. Ahmad ya ɓace ya bayyana a kusa da Bihanzin. Sannan kafin su ƙaraso ya taɓa Bihanzin suka ɓace. Hare-harensa suka daki iska. Minti guda aka ɗauka ana kallon kallo. Sun yi shiri iyakacin shiri, to amma duk da haka Tariful Fakta ya tsere musu. Na Salke Baudu yana huci ya dubi Airuma. Kika ce ba zai gudu ba. Aikinki guda ɗaya kacal shi ne ki tare shi da katangar Shadeniza, amma kin kasa. Airuma ta juya a fusace za ta mayar masa da martani, amma a lokacin sai Kuyur babba ya bayyana daga ɗan gefe. Bajimin yana zaune a sama kan iska da ƙafa a tanƙwashe, kai ka ce baya son ya taɓa dattin da ke ƙasa. Babban sarkin ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Babu wani mai laifi a cikinku, ko da kun fi haka yawa da shiri, hakan ba zai hana shi guduwa ba. Yana sarrafa lokaci ta hanyoyi da ni ma ban gane ba. Ba abin mamaki ba ne idan aka ce yana tafiya a cikin lokaci. Ya ce ya koyi sirrin baƙar guguwa ya kuma yi amfani da shi a kan takobinsa. Sannan kuma daga abin da muka gani yanzu ya koyi sirrin katangar Shadeniza. Ina ganin ba mu yi kuskure ba idan muka ce ba wannan ne lokaci na farko da wannan abu ya faru ba. Wataƙila. Ya ɗan yi shiru yana kallon nesa inda Ahmad ya ɓace. Wataƙila a cikin kurkukun lokaci muke. Dukkansu suka zare ido cikin firgici, to amma babu wanda ya ce uffam. Can bayan ɗan lokaci Yarima ya zube a ƙasa. Me umarninka, shugaba? Babban sarki ya shiru tsawon lokaci kafin ya lumshe ido. Ba mu da hanyar yin nasara a kansa a yanzu. Yarima ya miƙe a firgice. A lokacin ya manta da cewa a gaban babban sarki yake. Ta yaya za ka ce haka? Sarkin ya kaɗa kafaɗa kamar bai damu ba. Kamar yadda Ariyon ba shi da nasara a kanmu a yaƙin rukunai biyu, komai abin da zai yi, haka a yanzu ba mu da nasara a kansu. Sarkin ya ci gaba da magana, amma kuma Yariman shi kaɗai ne yake jin furucinsa. Sauran da ke wajen sai dai kawai su ga bakinsa yana motsi. Amma za mu iya tura saƙo zuwa yamma mu sanar musu halin da ake ciki. Kada ka manta, ba mu ne na farko da aka turo gabas ba.
Aldama ya yi nasara a kanmu, mun yi nasara a kan Arion. Tariful Factor ya yi nasara a kanmu. Dole mu ne da nasara a karo na gaba. Yarima ya yi shiru cikin tunani. A wajensu, jiran shekara 10,000 ba wani abu ba ne, balle kuma shekara 1,000 kacal. Bayan sun yi nasara a kan Arion, shekara 2,000 aka ba su. Idan suka tabbatar da doka da oda a daular gabas a cikin wannan shekaru, kuma suka tabbatar da addinin Amre da Jinzidal, to suna da damar komawa yamma. A lokacin za a turo wasu su maye gurbinsu su kuma ci gaba da gadi. Wannan shi ne alƙawarin da aka yi. Amma kafin shekaru 2,000n su cika, ga shi al'amari ya canza. Wannan halitta mai suna Tariful Factor ta bayyana, ta rikita tafiyar tarihi. Yarima ya gyaɗa kai cikin fahimta. A irin wannan lokaci ake gane ƙarfin jarumi. Daga zarar ka gane yaƙi ya canza, ya juya maka baya, ba a buƙatar ɓata lokaci. A take ake buƙatar ka yanke shawarar ka sadaukar da kanka. Yarima ya fara magana, amma Kuyuru babba ne kaɗai yake ji. Idan da gaske suna komawa baya a cikin lokaci, duk saƙon da muka tura zai goge. Ta yaya za mu shawo matsalar haka? Kuyuru Sai ya yi murmushi ya ce, Micro Zarri yana iya tafiya a cikin lokaci. Matsalar ɗaya, baya iya tuno abin da ya faru. Amma hakan ba zai hana shi yin abin da muke so ba. Yarima ya yi shiru cikin tunani kafin ya gyaɗa kai. Amma da ni da kai duk ba za mu tuna mun yi wannan magana ba idan dai aka juya baya a cikin lokaci. Akwai matuƙar yiwuwar mu kasa yin komai duk kuwa da ƙoƙarin da za mu yi. Wataƙila shi kansa saƙon da za mu ba Micro Zarru ba za mu san mun bayar da shi ba. Al'amarin tafiya a cikin lokaci abu ne da hatta magabata suke samun ruɗani da shi. Kuyuru Sai ya gyaɗa kai. Shi ya sa na gaya maka ba mu da nasara. Wannan halitta mai suna Tariful Factor ta samu fasahar da ke gaba da fasahar gaskiya. Idan hasashena daidai ne, to manya ne kaɗai za su iya da shi. Aikinmu shi ne mu tabbatar saƙon ya isa gare su. Duk da yake ba za mu so a ce saƙon ya je gare su ba idan muna da sauran rai. Saboda haka kaɗai Micro Zarri zai fahimci saƙon ne idan na mutu. Yarima ya ɗan rintse ido kafin ya yi murmushin mugunta. Mutuwarka ta zamo masifa a gare su kenan. Manya za su yi hukuncin addini. Babban sarki ya gyaɗa kai yana murmushi. A daidai wannan waje, wannan mutane biyu suka ƙulla tarihi suka kuma binne ba tare da kowa ya sani ba. Wani abu ne wanda ya faru kafin ma a juya lokaci, kafin ma wani ya yi tafiya a cikin lokaci. To, idan muka ɗan motsa kuma a can nesa, Ahmad ne ya sauke Bihanzin a ƙasa. A zahiri, tuni Bihanzin ya daɗe da mutuwa. Ai Ruma ita ce ta yaudare shi, ta sa suka yi masa tara-tara suka kuma kama shi. Sun san ba za su iya kulle shi ba, saboda haka suka saka babban sarki ya kashe shi. Sannan kuma Ai Ruma ta koma da baya ta je ta ce musu Bihanzin shi ne ya yaudare su. Dukkanin tawagar Bihanzin da sauransu, Ai Ruma ta tabbata an kashe kowa wanda zai zo ya kawo labari. Wannan mutumin da ke gaban Ahmad a yanzu mutum-mutumi ne kurum wanda Ururu suka haɗa, wanda kuma yake ɗauke da ruhin Deban Bihanzin. Saboda haka idan ikonka bai kai ba ma ba za ka iya bambancewa ba. To amma ruhin Deban kaɗai ya wadatar. Dama Ahmad ruhin yake so ya jefa baya a cikin lokaci. Ururu sun haɗa mutum-mutumin Bihanzin saboda su yaudari Tariful Fakta. Sun yi tunanin duk wanda ya ga mutum-mutumin a tsakiyarsu zai ce Bihanzin yana tare da su kuma ya yaudari Tariful Fakta. Ba su san cewa hakan shi ne zai janyo ƙarshensu ba. Ikon Ahmad a daidai wannan lokaci ya hana mutum-mutumin motsi ko kaɗan. Bayan 'yan daƙiƙu, mutum-mutumin ya rabe gida biyu. Ruhin Bihanzin ya fito fili a matsayin hayaƙi mai siffar mutum. Tuni Ahmad ya zana hatimi a ƙasa yana jira. Ruhin yana shiga tsakiya, hatimin ya fara haske.
Cikin ƙasa da daƙiƙa 10 an yi jifa da ruhin a cikin lokaci. Ahmad ya yi dariya mai ɗaci. Da fari ya yi tunanin ya zauna ya lissafa wa su Taidara da Bihanzin duk abin da yake so su yi idan sun koma baya a cikin lokaci. To amma bayan dogon lissafi ya canza shawara. Bai san shekarar da ya cilla su ba, saboda haka bayani ɓata lokaci ne. Aikinsa zai zama yana da alaƙa da inda suka tsinci kansu. Abin da kawai zai ɗan iya hasashe shi ne Bihanzin zai koma baya sama da yadda su Taidara za su koma, amma ba shi da ƙiyasi a kan tsawon bayan da zai koma da kuma nisan da zai zama a tsakaninsu. Kai, duk duniya babu wanda Ahmad ya yarda da su sama da Bihanzin, Taidara da Hidaya. Wannan mutane suna da tunani irin nasa, da ƙarfin zuciya irin tasa, duk ma abin da zai yi za su iya. Saboda haka ya samu kwanciyar hankalin ko fa da shi ne ya koma baya ba lalle ya yi sama da abin da za su yi ba. A daidai wajen Ahmad ya ƙara zana wani hatimin na daban. Tuni hasken alfijir ya fara ƙoƙarin fitowa, saboda haka da sauri ya daki goshinsa da tafin hannu. Dukan a hankali ya yi, to amma hakan kaɗai ya isa ya tarwatsa alƙarya. Ruhinsa ya rabe gida uku. Dukkan ruhin ukun suka yi tafiya a cikin lokaci zuwa daidai inda su Taidara suka tafi. Wanda suka yi tafiyar a cikin lokaci sun san duk abubuwan da suka faru da kuma abin da suke buƙata su yi domin a samu nasara. Saboda haka tsara ragowar abubuwan ba zai yi musu wahala ba, duk kuwa da cewa Ahmad ba zai iya tuna komai ba har sai sun haɗa ruhinsa guri guda. Idan duk da wannan ba su iya yin nasara ba, to fa tabbas babu nasara a kan Ururu. Bari mu leƙa ɓangaren Bihanzin. A can wani zamani a tsakanin wasu gine-gine na ƙasa, Bihanzin ya bayyana. A matsayin ruhi ya zo, to amma a take a wajen jiki da jini suka bayyana suka rufe ruhin. Bihanzin ya bayyana a matsayin cikakken mutum. Ba ya iya tuna komai, amma kuma yana ji akwai abin da ya zo yi, kuma akwai abin da yake jira. Saboda haka ya bar cikin mutane ya yi daji. Tsawon lokaci Bihanzin yana rayuwa shi kaɗai a daji tare da namun dawa. A kwana a tashi ya tuna sunan Tariful Fakta. Kwana a tashi ya tuna sunan Airuma. A kwana a tashi ya tuna yadda aka yi ya mutu da yaudarar da aka yi masa da kuma yadda shugaba Tariful Fakta ya jifa da shi a cikin lokaci. Bai san zamanin da ya tsinci kansa ba, saboda haka ya dawo cikin gari. A kan hanyar shiga garin ya yi kaciɓis da wani ayarin matafiya. Kayan jikinsu ba su isa su bayyana masa labarin da yake nema ba, saboda haka ya tambaye su, "Da Allah, idan ba za ku damu ba, ina son na ji sunan ƙasan nan da kuma sarkin da ke mulki da kuma shekarar da muke ciki a yanzu." Mutanen suka kalle shi cikin rashin fahimta kamar sun ga sauna. Bihanzin ya yi mamaki da farko kafin ya gane ba fa sa jin yarensa. To amma kuma Aldurish ya yi musu. Kuma Aldurish shi ne yaren da aka fi sani a duk faɗin duniya a wannan zamani. Tun bayan faɗuwar daular Wilberforce aka shafe Wilburish. Akwai lokacin da yin yaren ma ya zama laifi. Sai dai fa idan zamanin Wilberforce ya dawo. Da sauri Bihanzin ya maimaita tambayarsa da yaren Wilburish. Shugaban ayarin ya yamutse fuska yana kallon Bihanzin. Kamar ba zai ba shi amsa ba, amma dai daga ƙarshe ya ce, "Kana ƙasar Tainan da ke ƙarƙashin mulkin Sarki Arion Wilberforce, shekara ta 16 bayan mulkin marigayi Sarki Aldama. Idan baka san hanya ba, za ka iya biyan ayar 100 na nuna maka, ko kuma ayar 500 na tafi da kai har can, ni ma can na yi." Sarki Arion, garin Tainan. Bihanzin ya yi dariya mai ɗaci, wato Terrible Factor nan ma ya jefo shi. Zuwa tun ma kafin a yi yaƙin rukunai biyu. Shin me manufarsa ta yin haka? Ko da yake akwai yiwuwar shi ma Factor bai san nan ya turo shi ba. Ka kauce ka ba mu hanya idan ba za ka biya ba. Shugaban ayarin ya daka masa tsawa jin ya yi shiru.
Ko kaɗan shugaban ayarin ba shi da masaniya a gaban manya yake, ba kuma shi da masaniyar wannan mutum da ke gabansa idan ya ƙifta idonsa sau ɗaya kacal dukkan ƙasar za ta iya rubtawa. Bihanzin ya yi murmushi ya kauce gefe ya ba su hanya, ba shi da lokacin ɓatawa a kansu. Akwai abubuwa da yawa da suke buƙatar hankalinsa. Shin me ya kamata ya fara yi? Wannan amana ce Tariful Factor ya ba shi. Dole yana buƙatar ya tabbatar wa da duniya shi ba bai yaudari Tariful Factor ba. Kuma Airuma mayaudariya ce wadda abin da yake kan fuskarta ba shi ne a zuciyarta ba. Ya leƙa tsarin ruhinsa ya ɗauko wani ɗan littafi ƙarami. A jikin bangon an rubuta fasahar jini uku. Sannan a shafin farko an rubuta suna guda ɗaya, Nostalgia Nara. Daga ƙasan sunan kuma an rubuta Uzus Rafiya. Ya karɓi wannan littafi daga Terrible Factor kwanaki kaɗan da suka wuce kafin yaudarar Airuma ta zo. Ya kuma san me ya kamata ya yi. Zai fara da neman Nostalgia kafin ya nemi mutum ɗaya daga ƙabilar Rafiya da kuma ɗaya daga ƙabilar Uzus. Sannan ya yi amfani da jinin mutanen uku ya samar da fasahar jini uku ta hanyar da littafin ya faɗa. Da fasahar za su kashe Kuyuris Sa'ai. Ya ja dogon numfashi, bai san irin dogon lokacin da wannan abu zai ɗauka ba, amma dai tabbas ya riga ya yanke shawara wannan abu sai ya tabbatar da shi. Duk duniya Terrible Factor ne kaɗai ya yarda da shi a lokacin da kowa yake gudunsa. Lokacin da ake ganin shi ba ma mutum ba ne saboda irin siffar da Allah ya yi masa ta kayuka guda uku. Yanzu bai damu da gidan Wilberforce ba, idan ma sun mutu ko a jikinsa. To amma Terrible Factor abokinsa ne, ko a yanzu da Airuma ta ƙulla masa sharri da munafunci, Terrible Factor ne kaɗai yake bayansa, sai kuma Alubaki. Saboda haka dole ne ya saka wannan mutane biyu kafin ya shaƙi numfashinsa na ƙarshe. Abin mamaki a daidai wannan lokaci, sanda Bihanzin yake jan numfashin nasa na ƙarshe, a gefen abokinsa Ahmad da Hidaya, tunanin ranar da suka fara haɗuwa da Alubaki yake yi. Bihanzin ya kalli Ahmad da Hidaya a gefensa suna kwance. A ƙoƙarinsa na dawo da su duniya ya ba su dukkan ƙarfinsa da sinadarin ruhinsa. Tabbas lokacinsa ya zo ƙarshe, babu sauran dabara da ta rage masa. Wani hoto tsoho ya gilma ta gaban idanunsa. A cikin hoton yana zaune a kan ruwa ya rufe ido yana nazari. Wannan ruwa yana kusa da daular Melmusa a wancan zamani. Saboda haka Bihanzin bai yi mamakin ganin Alubaki ba a wajen. Dama dai saboda ya gan shi ya zo gurin. Bayan dogon zamani, bayan cilli da Terrible Factor ya yi da shi a cikin lokaci zuwa zamanin Arion, bayan duk abubuwan da ya gani na daga zubar jini da tsawon lokaci da yaƙin rukunai biyu da dukkanin abubuwan da suka biyo baya da dukkanin shirye-shiryen da ya yi. A yau ya dawo daular Melmusa domin ya ga tsohon abokinsa. Sai dai a wannan zamani Bihanzin ya canza layi, abin da ya faru a baya bai faru ba a yanzu. Saboda haka Alubaki ko kaɗan bai san shi ba, bai ma taɓa ganinsa ba, bai taɓa jin sunansa ba. Bihanzin ya kasa kunne ya saurari muryar abokin nasa, muryar da ya daɗe bai ji ba. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kiran sallar da Alubaki yake yi ya shiga kunnensa. Har yanzu saurayin bai gan shi ba, saboda haka ya yi gyaran murya. Alubaki ya yi firgigit ya juya baya cikin tsoro. A lokaci na farko a wannan zamani, wannan jarumai biyu suka haɗa ido. Bihanzin ya yi masa murmushi, murmushi irin na abokai. Alubaki ya ja da baya cikin tsoro. Baya ganin iyakar.